Iya kasancewa ne kina so ki yi tsarin iyali, wato family planning, kika je asibiti wajen likita, sai ya rubuta miki oral contraceptive pills. A cikin wannan bidiyo za na koyar da ke yadda ake shan sa domin samun wadataccen tasirin maganin. Bayan kin sha shi, wane side effect zai iya janyo miki? Sannan zuwa ƙarshen bidiyon za ki ji matakai da ya kamata a ce kin ɗauka domin kare kanki daga illoli dalilin yin amfani da magani. Oral contraceptive pills, ma'ana nau'ikan magunguna da ake sha da ke hana ɗaukar ciki. Idan kika sha su yadda ya dace, ba tare da yin amfani da wani abu da zai kawo tasgaro ga tasirin maganin ba, ba tare da wani larura ba, suna da matuƙar tasirin gaske wajen hana ɗaukar ciki da matakin ma'auni kaso 99 cikin 100. Ma'ana hakan na nufin aƙalla cikin mata 100 da za su yi amfani da maganin, bai fi ɗaya ce za ta iya ɗaukar ciki ba. Oral contraceptives sun rabu ne zuwa gida biyu. Akwai combined oral contraceptives, waɗannan suna ɗauke ne da hormones ɗin estrogen da progesterone. Sannan kuma akwai progesterone only pills, waɗannan suna ɗauke ne da hormone ɗin progesterone kaɗai a cikinsu. Kafin mu je ga yadda ya kamata a ce kin sha maganin, yana da matuƙar muhimmanci ki fara sanin yadda yake aiki a jikinki. Mun sani cewa ciki na samuwa ne a lokacin da sashen da ke samar da ƙwan haihuwa ya saki ƙwan haihuwar, sannan kuma ya samu haɗuwa da ƙwayar halittar ɗa namiji. Daga nan ne idan ya kasance ya yi fertilizing, yake zuwa ya dasu a bangon mahaifa, inda zai ci gaba da girma har ya kasance ya zamo ɗa. Oral contraceptives na aikin su ne ta hanyoyi guda uku. Na ɗaya, suna hana samar da ƙwan haihuwar. Na biyu, suna sanyawa majinar da ke bakin mahaifa ta yi kauri sosai zuwa matakin da za ta iya daƙile hana ƙwayoyin halittar ɗa namiji isa ga ƙwan. Sannan na uku, tana sauya sigar halittar fatar bangon mahaifa yanda za ta yi kauri sosai, ƙwan ba zai iya dasawa a jikinta ba. Bayan wannan, sai yadda ya kamata a ce kin sha maganin. Yana da matuƙar muhimmanci ki sha oral contraceptives a takamaimai lokaci a kowace rana. Misali, idan kina shan sa a ƙarfe 10 na safe a kowace rana, ya zamto duk lokacin da 10 ta yi kin sha shi. Shan maganin da fiye da tazarar awa 24 na kawo tasgaro ga tasirin maganin. Ga waɗansu hanyoyi har guda uku da za ki iya shan magani. Hanya ta farko ita ce first day start, wato za ki fara shan maganin ne a ranar farko ta al'adarki. Wannan hanya ita ce mafi dacewa, sannan ita ce mafi tasiri. Idan kika fara shan maganin a wannan rana, zai baki cikakkiyar kariya daga ɗaukar cikin. Hanya ta biyu ita ce quick start, wato wannan za ki iya shan maganin ne a ranar farko da likita ya rubuta miki shi. Amma a nan yana da muhimmanci ki sani, a rana ɗaya har zuwa rana ta bakwai da fara shan maganin, idan ya kasance akwai wani alaƙa da ya shiga tsakaninki da mijinki, akwai yiwuwar ki iya ɗaukar cikin. Domin magance hakan ko domin kare hakan, yana da matuƙar muhimmanci ki yi amfani da wani tsarin iyalin kamar condom. Hanya ta uku ita ce Sunday start, ma'ana za ki fara shan maganin ne a ranar Lahadin farko da fara yin al'adarki. Ita ma wannan hanyar, kamar quick start, kwana 7 ɗin farko baya baki wani kariya daga ɗaukar cikin. Domin kare faruwar hakan, yana da muhimmanci ki yi amfani da wani zaɓin kamar condom. Bayan wannan, na san akwai wata tambaya mai matuƙar muhimmanci da ke a cikin ranki, wacce na san ba za ta wuce cewar idan na manta da shan maganin, ya kamata a ce na yi? Idan ya kasance kin manta da shan maganin na rana ɗaya, misali baki sha yau ba sai gobe kika tuna, wato kin manta da ƙwara ɗaya kenan. A ranar da kika tuna, za ki sha na jiyan ne, sannan kuma ki sha na yau, ma'ana za ki sha ƙwara biyu kenan, sannan sai ki ci gaba da shan ɗai-ɗai. Sannan idan ya kasance kin manta da shan maganin har na tsawon kwana 2 sannan kika tuna, a ranar da kika tuna za ki sha ƙwara biyu ne, sannan rana ta gaba ma ki sha ƙwara biyu, daga nan sai ki ci gaba da shan ƙwara guda guda. Bambancin wannan shine, idan ya kasance kin manta har na tsawon kwana 2 ba tare da shan maganin ba, kin fita daga ƙarƙashin kariya, akwai yiwuwar ki iya ɗaukar cikin. Domin haka akwai buƙatar yin amfani da wani tsarin iyalin kamar condom.